Na'am. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya kawo mu wannan yini na Alhamis, yau 14 ga watan Shawwal, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 2 ga watan April shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, ya kuma magance mana dukkan damuwa da dukkan matsaloli baki ɗaya. A jiya mun soma karatu, mun tsaya a shafi na 193, kuma yanzu ɗin za mu ci gaba da yarda Allah. Mun yi bayani akan wato alamomi ko gurabu na soyayya da hukunce-hukuncenta da abin da ke biye da ita da kuma abin da ke lazimta ta, ma'ana yake wajabta ta. Mun yi magana akan so wanda yake abin yabo, wato shine so mai amfanarwa, mai jawo amfani a duniya da kuma lahira. Wannan irin so shine wato take na arziki. Sannan kuma mun yi magana akan so wanda yake mai cutarwa, wanda irin wannan so babu alheri a tare da shi, domin irin wannan son yana jawo masifa ga shi mai irin wannan soyayya, domin soyayya ce wacce take mai cutarwa, kuma wannan soyayya ce da take ta cancanci suka, bata cancanci yabo ba. Sannan kuma abubuwan da ke ɗamfare da ita dukkaninsu cutarwa ne ga mai yi, za su nisanta shi daga Allah a duk inda yake juyawa a cikin gurabunsu. Sannan kuma a duk inda yake sauka a masaukinsu, yana cikin asara ne kuma yana nesa da Allah. To za mu ci gaba kenan. Ya ce wa hadha sha'nu kulli fi'lin tawallada an ta'atin wa ma'asiya. Wannan shine sha'ani na kowane aiki da ya haifu daga ɗa'a da kuma saɓo. Fa kullu ma tawallada min at-ta'a, duk abin da ya tsira ya haifu daga ɗa'a, fa huwa ziyadatun li sahibiha wa qurba. Saboda haka shi daɗin alheri ne ga mai yi kuma kusanci ne ga Allah. Wa kullu ma tawallada anil ma'asiya, duk aikin da ya haifu ya tsira daga saɓo, fa huwa khusranun, asara ne, li sahibihi, ga shi mai aikata aikin, wa bu'din, kuma nisa ne yake yi da Allah. Qala ta'ala, tsarkakakken sarki ya ce, zalika, dalilin haka, bi annahum la yusibuhum zama'un, lalle su babu wani kishi da ya same su, wala nasabun ko wahala, wala makhmasatun ko maƙarar yunwa, fi sabilillahi, duk ya same su ne saboda Allah. Wala yata'una mawti'an, ba su taɓa taka wurin takawa ba, yaghizul kuffara, wanda ke fusata kafirai in sun taka ɗin, wala yanaluna min aduwin, ba su taɓa kuma samun wata morewa ba daga maƙiya, nailan, na wani abin samu wanda ya mikantar da maƙiya, illa kutiba lahum bihi amalun salih, sai an rubuta musu nagartaccen aiki da ɗaya daga cikin wa'annan da muka ambata. Inna Allah, lalle Allah maɗaukakin sarki, la yudhi'u ajral muhsinin, baya tozartar da sakamakon masu kyautata mishi aiki.
Wala yunfiquna nafaqatan saghira, ba su taɓa ciyar da ciyarwa ƙarama ba, wala kabiratan ko babba, wala yaqta'una wadiyan, ba su taɓa yanke wani rafi ba, illa ma'ana ba su taɓa ratsa wani rafi ba domin su wuce zuwa ga aiki fi sabilillahi, illa kutiba lahum, sai an rubuta musu wato lada mai gwaɓi, liyajziyahumullahu, domin Allah ya yi musu sakayya, sakayyan da ahsana ma kanu ya'malun, wato mafi kyau daga abin da suka kasance suke aikatawa. To fa akhbara subhanahu fil ayatil ula, tsarkakakken sarki ya bayar da labari a ayar farko, aya ta 120 a cikin suratul Baqara, annal mutawallida an ta'atihim wa af'alihim, abinda ya tsira daga yin da'ar da suka yi da aikin da suka yi, yuktabu lahum bihi amalun salih, za a rubuta musu aiki na gari sakamako ga haka. Wa akhbara fi thaniya, ya ba da labari a aya ta biyu, aya ta 121, anna a'malahum salihah, cewa aikinsu na gari, aikin da suka yi na gari, allati basharuha, wanda suka rungumi aikin, tuktabu lahum anfasuha, za a rubuta musu mafi tsadan haka. Wal farqu bainahuma, bambanci a tsakanin ma'anar ayoyin biyu, annal awwal, na farko, laysa min fi'lihim, ba daga aikin su ba ne ba, wa inna ma tawallada anhu, ya tsira ne daga aikin. Fa kutiba lahum bihi amalun salih, sakamakon haka sai aka rubuta musu aiki kyakkyawa. Wasani, na biyu, nafsu a'malihim, ainihin aikin su ne, fa kutiba lahum, sai aka rubuta musu ladan aikin da suka yi. To falya ta'ammal qatilul mahabba hadha al-fasla haqqa ta'ammul, wanda yake ƙasashe so da bege ya kashe shi, to ya kamata ya lura matuƙar lura wannan rarrabewar bayanin, liya'lama ma lahu wa ma alaihi, dan ya san menene amfanin da yake a kai, menene kuma abin da ya ɗori a kan shi na laifi. Sayalamu yawmal ardi ayya bida'atin adaa wa inda alwazni ma kana hasala, zai sani a ranar da za a bujiro da ayyukan bayi ga Allah, ayya bida'atin, wani kaya ne adaa ya tozartar da su, wa inda alwazni, lokacin auna ayyukan bayi, ma kana hasala, me ya iya yi a nan duniya wanda ya tabbatar ya tafi da shi lahira. To wannan fasali ya ƙare. Faslun, rabewa. Almahabbatu wal iradatu aslu kulli fi'lin, so da nufi su ne tushe na kowane aiki. Wa kama anna almahabbata wal iradata aslu kulli fi'lin, kaman yanda so da nufi su ne tushen dukkan aiki, kama ta kaddama, kaman yanda ya gabata, to fahiya aslu kulli dinin, su ne asalin kowane addini, sawa'un akana haqqan aw batilan, wato wannan addinin na gaskiya ne ko addinin ƙarya. Fa inna ad-dina, lalle shi addini, huwa min al-a'mal al-batinati wa zahira, shi addini yana tabbata ne daga ayyukan da ke ɓoye da kuma ayyukan da ake yin su bayyane. Wal mahabba, da so, wal mahabbatu wal irada, so da nufi, aslu zalika kullihi, su ne tushen dukkan haka baki ɗaya, su ne tushen ayyukan da suke ɓoye da kuma ayyukan da suke bayyane, dan sai inda so ne bawa zai iya yin su. Waddinu huwa ta'a wal ibadatu wal khuluq. Idan kuma an ce addini shine tsagwaron yi wa Allah da'a da kuma yin ibada ga Allah, sannan kuma da kyawawan ɗabi'u, haka ake nufi da addini. In an ce da'a shine abin da Allah ya umarni bawa ya aikata gwargwadon iko, abin da Allah ya hana bawa ya hannu. In an ce ibada ana nufin cewa wato dukkan ayyukan da suke bayyane da kuma ayyukan da suke ɓoye wanda Allah ke so.
In an ce kuma kyawawan ɗabi'u dai mun san su, su ne ɗabi'un da ake kwalliya da su, wanda kowa ke so, babu mai sukar su. To fa huwa ta'atul lazimatu da'ima, wato addini shine yin ɗa'a, ɗa'a wacce take ta dole, kuma ɗa'a wacce take dawwamammiya, allati sarat khuluqan wa ada, wacce ta zamo ɗabi'a ta kuma zamo al'ada. Wali hadha, saboda haka ne fassara al-khuluqa bid-din, sai ya fassara ɗabi'u da cewa hakan ana nufi da addini, fi qaulihi ta'ala, a cewar shi madaukakin sarki, wa innaka la'ala khuluqin azim. Yace manzon Allah yana kan ɗabi'u masu girma, ma'ana yana kan addini na gaskiya, addinin shi ya cika, babu tawaya addinin shi. Qala al-imam Ahmad an ibn Uyayna, Ahmad ibn Hanbal ya ce daga Sufyan ibn Uyayna, qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, la ala dinin azim, abinda ake nufi da ɗabi'u masu girma yana nufin addini mai girma wanda yake ya cika, manzon Allah ya tabbata a kai, addinin shi ba tawaya ciki. Wasu'ilat Aishatu an khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Aisha game da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, sai ta ce, kana khuluquhul qur'an, ɗabi'un manzon Allah shine abin da alqur'ani ya zo da shi, abin da alqur'ani ya yi umarni manzon Allah yana aikata su baki ɗaya, abin da alqur'ani ya hana manzon Allah ya hannu baki ɗaya, santsi bai kwasan shi. To waddinu fihi ma'anar izlal wal qahr, addini ya ƙunshi ma'ana na ƙasƙanta da kuma rinjaya. Wa fihi ma'ana dhulli wal khudu'i wa ta'a, ya ƙunshi kuma ma'anan wato ƙasƙanta da ƙanƙan da kai ga Allah da kuma yi wa Allah ɗa'a. Falidhalika yakunu min al-a'la ila al-asfali, shi yasa shi addini daga sama yake zuwa ga wanda suke ƙasa, ma'ana yana zuwa ne daga Allah wanda ke sama da kowa zuwa ga duk wanda ba Allah ba, wanda duk ba Allah ba yana ƙasa da Allah, wanda duk ba Allah ba ne ba shi ƙasa yake, ko waye shi. Kama yuqalu, kamar yadda ake cewa, duntuhu fadana, na rinjaye shi sai ya rinjayu, ai qahartuhu, ma'ana na rinjaye shi, fadalla, sai kaskantattu, sai kaskanta. Qala sha'ir, mawaƙi ya ce, huwa danar rababa idh karihu addaina fa ashau bi izzatin wa siyali. Wato kenan huwa shi danar rababa ya sami iko akan wato rinjayen wato tudu, izkarihu addaina, a lokacin da suka kyamaci bashi, fa'adhau, sai suka wayi gari, bi izzatin, cikin buwaya, wasu yali, da kuma tumbe. Wa yakunu min al-adna ila al-a'la, addini na tabbatuwa daga na ƙasa wajen aiwatar da shi zuwa na sama. Kama yuqalu, kamar yadda ake cewa, dintallaha, ma'ana kayi wa Allah da'a, wa dintu lillahi, nayi saboda Allah, wa fulanun la yadinu lillahi dinan, wana baya wa Allah addini, wala yadinu lillahi bidinin, baya wani abu na addini ga Allah. To fadana Allahu ai ata Allah, yayi ma fadana Allah ai ata Allah wa ahabbahu wa khafahu. Idan an ce dana Allah, ana nufin cewa yayi wa Allah da'a, ya so Allah, ya kuma ji tsoron Allah. Wadana lillahi, idan an ce dana lillahi, yayi addini saboda Allah, ana nufin khada'a lahu, ya kaskanta saboda Allah, wa khada'a, kuma ya kaskanta gaban Allah, wa zalla, ya kaskanta, wanƙada, ya kuma jawo. Wa dinul batilu, addini na ƙarya, labudda fihi min al-hubbi wal khudu'i, ba makawa dole sai an samu so cikin shi da kaskantar da kai ga wurin wanda ake ma addinin ƙaryan. Kal ibadati, kaman ibada, sawa'un, duk ɗaya ne, bi khilafi dini zahir, saɓanin addinin da ke bayyane, fa innahu la yastalzimu al-hubba, shi bai lazimta so, wa in kana fihi qiyadun wa dhullun fi zahir, duk da cewa a bayyane an yi biyayya an kuma kaskanta a bayyane.
Wasamma Allah subhanahu yawmal qiyamati yawmuddin. Allah ya raɗa ma ranan kiyama da cewa ranan addin, ma'ana ranan sakamako. Fa innahu al-yawmul ladhi yadinu fihi an-nasu bi a'malihim, domin rana ce da mutane za su taho, wato za su ƙasƙanta saboda aikinsu. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Ma'ana in alheri ne za a tarar da alherin, in sharri ne za a tarar da sharrin. Wa zalika, wannan ya tabammanu jaza'ahum wa hisabahum, ya ƙunshi sakamakonsu da hisabun da za a musu. Falidhalika, saboda haka ne fussira bi yawmil jaza'i wa yawmil hisab, sai aka fassara shi da cewa ranan sakamako da kuma ranan hisabi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, falaula, dan me, in kuntum ghayra madinin, a lokacin da kuka kasance wato ba masu wato jawuwa ba zuwa gare shi, tarji'unaha, ku dawo da shi, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Ai halla ta rudduna ruha ila makaniha in kuntum ghairu marbubin, dan me ba ku dawo da wannan rai zuwa ga inda aka fitar da shi daga jikin mutum, in dai kun kasance ku ba bayi ba ne ba ku, wala maqhurina, kuma in kun kasance ku ba a rinjaye ku ba, wala majziyina, kuma in kun kasance ku ba kuna ƙarƙashin sakamakon Allah ba. Wa hadhihi al-aya, ita wannan aya ta taju ila tafsirin, tana buƙatan ayi tafsiri. Fa innaha siqat, domin an koro wannan ayan ne lil ihtijaji alaihim, dan kafa musu hujja, fi inkarihimul ba'th wal hisab, ta inda suke musu da cewa in an mutu za a tashi, cewa kuma in an mutu za a yi hisabi. Wala budda an yakuna dalilun mustalziman limadlulihi, kuma babu makawa dole sai hujja ta zama mai lazimtawa ga wannan dalilin. Bi haythu yantaqilu dhihnu minhu ila al-madlul, ta inda wato tunani ko hankali zai tashi zuwa ga abin da ake kafa hujja. Lima bainahuma min at-talazum, domin sun lazimci juna a tsakani. Wa kullu malzumin dalilun ala lazimihi, duk abin da aka lazimta hujja ce akan mai lazimta shi. Wala yajibu al-aksu, kuma sun koyan haka baya zamantowa wajibi. Wajhul istidlali, fuskar da za a kafa hujjan, annahum, su kafirai, idan ankarul ba'asa, idan sun yi inkari, ma'ana sun yi musun tayar da mutane bayan mutuwa, wal jaza'a, kuma sun yi musun yin sakamako bayan tayar da mutane, to faqad kafaru bi rabbihim, ai sun kafirce wa ubangijinsu ne. Wa ankaru qudratahu, kuma sun yi inkarin cewa Allah na da iko. Wa rububiyyatahu, kuma sun yi inkarin cewa Allah ya yi halitta bayan da halittar bata, Allah ke da mulkin dukkan halitta, Allah ke sarrafa dukkan halitta, sun yi inkarin wannan. Wa hikmatahu, kuma sun yi inkarin hikimar Allah wajen samar da halitta. To fa imma an yuqirru, ko dai su tabbatar, bi anna lahum rabban qahiran lahum, cewa suna da mahalicci wanda ya rinjaye su, mutasarrifan fihim, mai yin abin da ya so cikin su, kama yumitum, kamar yadda yake kashe su, kuma ba a iya hana kisan, idza sha, in yaso, wa yuhyihim, yake rayar da su, idza sha, in yaso, wa ya'muruhum, yake musu umarni, wa yanhahum, yake hana su, wa yusibu musinan, wanda ya kyautata cikin su yake mai sakamako, wa yu'aqibu musi'ahum, wanda ya muzanta aiki kuma ya mishi uquba. Wa imma alla yuqirru bi rabbin, ko kuma su ce su ba su tabbatar da cewa akwai Ubangiji ba, wanda yake haza sha'anuhu, ga irin abin da yake yi saboda iko da yake da shi. Fa ina qarru bihi, idan sun tabbatar da cewa lalle akwai Ubangiji, to amanu bil ba'thi wan nushur, dole sun yi imani da cewa in an mutu za a tayar da mutane, wan nushur, kuma za a tayar da mutane su zaman torayayyu. Waddinul amri wal jaza'i, da kuma addini na wajen umarni da sakamako. Wa in ankaru, in kuma suka inkari suka ce ba su yarda ba, wa kafaru bihi, suka kafirce wa Allah, to faqad za'amu annahum ghairu marbubina, yanzu abin da suke riyawa su ɗin nan babu wanda ya halicce su, su suka yi kansu. Wala mahkumun alaihim, kuma ba za a yi hukunci a kansu ba. Wala lahum rabbun yatasarrafu fihim kama arada, ba su kuma da Ubangiji da yake yin yanda ya so cikin su kamar yanda ya nufa. Kenan suna cewa su ba ma za a iya kashe su ba, Abinda suke so ya tabbata shi zai tabbata. Fala yaqdiruna ala daf'il mauti anhum idza ja'ahum. To kaga kenan, fa hal la yaqdiruna, dan me ba su iya tunkuɗe mutuwa ba ga barin kawunan su idan ita mutuwar ta zo musu? In dai har haka ne, duk wanda ya kafirce wa Allah, me yasa in mutuwa ta zo yake barinta? Da ya hana ma mutuwan mana. Wa ala raddin ruhi ila mustaqarriha idza balagatil hulquma. Me yasa ya bar rai, wannan ran ya kai makoshi, ya mayar da ran inda yake mana? Ta ya zai yadda ya zo makoshi in dai har kana da iko? Wa hadha khitabun lil hadirin inda al muhtadir. Wannan magana ne da ake yi da waɗannan da suka halarta lokacin da duk mai mutuwa ya kai gargara. Wa hum yu'ayinuna mautahu, alhalin suna ganin zai mutu. Ai fa alla tarudduna ruha ila makaniha, shin ba ku iya mayar da ran zuwa inda ran yake a farko, inda babu wani matsala ta harbawa da kaɗawan jiki da shirin barin duniya? In kana lakum qudra, in dai kuna da iko, wa tasarrufin, kuma kuna iya aikata abin da kuka so, walastum bimarbubina, kuma ku ba wato ba halittar ku akai ba, wala bimaqhurina, kuma ba rinjaya ku akai ba, liqahirin, ga mai rinjaya, qadirin, mai iko, tamdi alaikum ahkamu, wanda hukunce hukuncen shi suke wucewa kanku, wa tunaffadhu fikum awamiruhu, ake kuma zartar da umurce umurcen shi kanku. Wa hadha ghayatu ta'jiz lahum, wa'annan wannan ya kai matuƙa wurin gajiyar da su, an nuna cewa ba ku isa ba. Iz tabayyana ajizuhum, domin gajiyawar su ta bayyana, an raddi nafsin wahidatin, daga mayar da rai ɗaya wanda ya kai makoshi yake shirin fita, min makanin, daga wuri, ila makanin, zuwa ga wani wuri inda ran zai tabbata. Walau ma ala zalika saqalani, inda duk aljanun duniya da mutanen duniya za su haɗu, mutumin da ran shi ya kai makoshi, su ce kai bai a isa a kashe ka ba yau sai ka rayu, ba za su iya ba. To fa ya laha min ayatin dalatin ala rububiyyatihi subhana. Wannan abun ban sha'awa ne mai ban mamaki, mai ƙayatarwa, mai kuma gajiyarwa, da ayar da take yin nuni akan rububiyar Allah, cewa Allah ne mai halitta, halittan mallaka Allah ce, halittan ƙarƙashin sarrafawan Allah take. Wannan abin da yake nunawa kenan shine rububiyar Allah. A duk sanda aka ji mun ce rububiyar Allah, ma'anan hakan kenan. Wa wahdaniyati, da kuma kaɗaitar Allah, cewa shi makaɗaici ne wajen rububiyar shi, wajen sunayen shi da sifofin shi, da kuma wajen bauta da ya halicci mutane domin su yi. Wa tasarrufihi fi ibadihi, kuma Allah yana da kaɗaicewar ya aikata abin da ya so cikin bayin shi. Wa nufudhi ahkami, da kuma hukunce hukuncen da ya zartar, su hukunce hukuncen shi su ake zartarwa, fihim, a cikin su, wa jaryaniha alaihim, da kuma gudanan hukunce hukuncen a kansu. To waddinu dinani, addini da ya rabu zuwa gida biyu. Dinun shari'un amri, akwai addini na shari'a ta addinin musulunci wanda aka yi umarni da mu tsayar. Wa dinun hisabiyun jaza'i, akwai kuma addini na hisabi wanda yake na sakamako, wanda za a tara in an gamu da Allah. Wa kilahuma lillahi wahdahu, kuma dukkan su na Allah ne, sakamakon Allah ke yi, addinin kuma Allah ake wa. Faddinu kulluhu lillahi amran aw jaza'an, addini baki ɗayan shi na Allah ne, umarni ko sakamako. Wal mahabba, soyayya, aslu kulli wahidin min ad-dinaini, ita ce tushe na kowane ɗaya daga cikin addinan guda biyu, addini na shari'a wanda aka yi umarni, da addini na hisabi da sakamako wanda za a taras bayan an aikata daidai ko an ki aikatawa a gobe kiyama. Fa inna ma shara'ahu subhanahu wa ta'ala, abin da tsarkakakken sarki maɗaukaki ya shar'anta, wa amara bihi, ya kuma yi umarni da ayi, fa innahu yuhibbuhu wa yardahu, to Allah yana son wannan abun kuma ya yarda da abun. Wa ma naha anhu, abun da duk Allah ya hana, fa innahu yakrahu, Allah na kyamar wannan abun, wa yubghiduhu, kuma yana kin wannan abun, limunafati, dan wannan abun ya kore, lima yuhibbuhu, ya kore abun da Allah ke so, wa yardahu, kuma Allah ya yarda shi. Fa huwa yuhibbu diddahu, to kenan shi Yana son kishiyan hakan. Mun gane ai ko? Allah yana son kishiyan abin da ya hana. Ba wai abin da ya hana yake so ba, a'a, duk abin da Allah ya hana, to kishiyan abin da ya hana yake so, ma'ana abin da ya yi umarni yake so a yi, amma abin da ya hana baya son shi, yana ƙin shi, yana ƙyamatar shi, kuma yana ƙin mai aikatawa, sai dai in ya tuba. Fa'ada dinuhul amri kulluhu ila mahabbatihi wa ridahu. To addini na Allah wanda Allah ya yi umarni baki ɗayan shi ya dawo zuwa ga abin da Allah ke so, Allah kuma yarda da shi, shi ake nufi da addini. Wa dinul abdi lillahi bihi, addinin da bawa ke wa Allah da shi, innama yuqbalu, ana karɓan addinin, idza kana an mahabbatin wa ridan, in dai wannan addinin ya tabbata ne daga so da kuma yarda. Bawa yana so yayi kuma ya yarda da wannan a matsayin addini ne yasa yayi, to addinin ana karɓa in dai Allah yana son hakan a matsayin addini. Kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce, zaqa ta'amal imani, ya ɗanɗani wato ɗanɗano na imani. Waye shi? Man radiya billahi rabban, wanda ya ce ya yarda da mahalicci abun bauta na gaskiya shine Allah. Wa bil Islami dinan, ya yarda da addinin musulunci shine addini, shi ya zaɓa. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasulan, ya yarda da kuma manzan annabi Muhammad shine manzan Allah. To duk wanda ya yarda da abubuwan nan guda uku ya ɗanɗani wato ɗanɗano na imani. Fa hadha ad-dinu qa'imun bil mahabba, wannan addini ya tsayu ne wato ta hanyar so, wa bi sababi ha shuri'a, don kuma a so haka aka shar'anta addinin, wali ajliha shuri'a, don kuma a so hakan aka shar'anta, wa alaiha ussisa, kuma an assasa addini ne, ma'ana an kafa addini ne akan cewa kai bawa ka so addinin ka kuma yarda da addinin. Wa kadhalika dinuhul jaza'i, haka nan addinin Allah wanda ya ƙunshi sakamako da yake yi a gobe kiyama. Fa innahu yatadammanu mujazatal musini bi ihsanihi, wannan ya ƙunshi saka ma wanda ya kyautata wa Allah aiki da wannan kyautata wanda ya yi a saka ka mishi. Wal musi'a bi isa'ati, ya kuma ƙunshi wanda ya munana aiki da shi ma a munana mishi. Wannan shine abin da za a tara a gobe kiyama. Wa kullum min al-amrayni mahbubun lirabbi, dukkan al'amuran guda biyu, ma'ana addini a matsayin abin da Allah ya shar'anta a yi mai addini, da kuma addini a matsayin in an aikata abin da ya shar'anta za a tarar da sakamako, duk abin so ne ga Allah. Fa innahuma adluhu wa fadluhu, domin sun ƙunshi adalcin Allah da falala Allah. Wa kilahuma, kuma dukkan su min sifati kamalihi, adalci da falala yana daga cikin siffa ta kamala Allah, ma'ana ta cewa Allah shi ya cika. Wa huwa subhana, lalle shi tsarkaken sarki, yuhibbu sifatihi wa asma'ahu, yana son siffofin shi yana kuma son sunayen shi. Wa yuhibbu man yuhibbuha, Allah yana son duk mai son sunayen shi da siffofin shi. Wa kullu wahidun min ad-dinaini, kowane ɗaya daga cikin addini ta ɓangaren fassarorin nan guda biyu, fa huwa siratuhul mustaqim, shine tafarkin Allah wanda yake miƙaƙƙe. Wanda ya lura da sakamako a gobe kiyama, yayi addini kamar yadda Allah ya ce dan jiran sakamakon da zai taras, to wannan yana kan hanya wacce take miƙaƙƙiya. Allazi huwa alaihi subhanahu, wanda Allah ne ke kan wannan hanyar, duk wanda ya bi ta zai tarar da Allah. Fa huwa ala siratin mustaqim, Allah yana kan hanya wacce take miƙaƙƙiya, fi amrihi, cikin duk abin da yayi umarni, wa nahyi, da duk abin da ya hana, wa sawabihi, da abin da yake badawa sakamakon ya ce ayi aka yi, ko sakamakon ya ce kada ayi aka bari, wa iqabi, da kuma abin da ake tararwa na azaba don cewa ya ce ayi aka ƙi, ya ce kada ayi aka ƙi, kaga an cancanci azaba. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda tsarkaken sarki ya ce maɗaukaki, ikhbaran, yana mai ba da labari, annabi Hudin alaihi salatu wassalam, daga annabin shuhudu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala liqaumi, ya ce mutanen shi, qala, annabi Hudu ya ce, inni, lalle ni ɗin nan da ku gani, ushhidullah, ina shaida wa Allah, washhadu, ku zame shaida, anni bari'un mimma tushrikun, abinda kuke yi na shirka na barranta daga gare shi, Ba ni ba soyayya wannan aikin, tsakanina da wannan aiki da kuke yi kiyayya, haka nan masu aikata aikin. Ni abin da nake shaida kenan ga Allah, ku kuma ku zama shaida na akan haka, cewa wannan abin da kuke yi na shirka ba ni tare da shi. Min dunihi, in dai abin da kuke yin shirka ne koma bayan Allah. Saboda haka in dai abin da yake koma ba, in dai ba Allah za ku haɗa ni da shi ba, in duk wani abu kuke tunani min dunihi, to fakiduni, ku yi min dukkan abin da kuke iyawa na kaidi da makirci jami'an baki ɗaya. Sun la tunzirun, sannan kar ku saurara min da abin da kuka shirya na makirci da tsiya ku yi, kar ku saurara. Inni tawakkaltu ala Allah, abin da nake faɗi muku, domin ni na dogara ga Allah. Rabbi shine mahalicci na, wa rabbikum kuma shine mahaliccinku, domin shi ya samar da ku daga rashi, domin ku yi ibada a gare shi. Ma min dabbatin, babu wani mai motsi a nan doron ƙasa, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, sai Allah ke riƙe wato daga tukulluman wannan mai motsin. Babu wata dabba mai motsi face wato tukullumanta yana hannun Allah, ma'ana rayuwarta yana hannun Allah, Allah zai kama kowa. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ala siratin mustaqim, yana kan tafarki wanda yake miƙaƙe, akan da abin da ya umarni, a kuma kan da abin da ya hana. To walamma alima nabiyullahi Hudun alaihi salam, a yayin da shi annabin Allah Hudu, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya sani cewa anna rabbahu ala siratin mustaqim, lalle mahaliccin shi yana kan tafarki wanda yake miƙaƙƙe, fi khalqihi, cikin halittan da yayi, wa amrihi, da umrin da yayi, wa nahyi, da hani da yayi, wa sawabihi, da lada, wa iqabihi, da abin da yake yi na azaba, wa qada'ihi, da abin da ya zartar, wa qadarihi, da abin da ya kaddarta, wa manihi, da abin da ya hana, wa ata'ihi, da badawan shi, wa afiyatihi, da lafiyar da yake bayarwa, wa bala'ihi, da jarabawa da yake ma bayi, wa tawfiqihi, da datar da bayi da yake yi, wa khidlanihi, da yarbar da bayi da yake yi. Wannan gaba ɗaya Allah yana kan daidai, Allah yana kan tafarkin da yake miƙaƙƙe a dukkan wannan abin da aka zana wanda Allah ke yi. To la yakhruju fi zalika an mujibi kamalihi al-muqaddas, wato hakan baya fita daga abin da ya wajabta kamala ta Allah wanda yake abin a tsarkake. Allazi taqtadihi asma'uhu wa sifatuhu, wanda hakan abin da ya hukunta hakan shine sunayen Allah da kuma siffofin Allah madaukaka. Min al'adli, na adalci, wal hikmati, da hikima, wal rahma, da tausayawa bayi, wal ihsani, da kyautatawa bayi, wal fadli, da kuma yin falala ga bayin Allah. Allah ya yi mana falala, Allah ya kyautata mana, Allah ya yi mana rahama, Allah ya datar da mu. Wadu'i thawabi mawdi'ahu, da kuma sanya lada inda ya dace, wal uqubati fi mawdi'iha alla'iqi biha, da kuma sanya wato azaba a wurinta da ta dace, wadi tawfiqi, da kuma sanya wato dacewa, wal khidlani, da tabarwa, wal ata'i, da bayarwa, wal mani, da hanawa, wal hidayati, da shiryarwa, wal idlali, da batarwa. Kullu zalika, kaga dukkan hakan nan baki ɗaya in an sanya shi fi amakinihi, a wuraren shi, wa mahalihi, da kuma mahallin shi, Allah ya katibi, wanda suka dace da shi, bi haithu, ta inda yastahiqu ala zalika kamal alhamdi, ya cancanci wato cikar godiya, wa sana'i, da yabo, aw jabalahu zalika al-ilma wal irfan, wannan ya wajabta sani da kuma wato ya wajabta ilimi da sani gare shi. Idh nada ala ru'usil mala'i min qaumi, a lokacin da yayi kuwa a inda dukkan wato manya-manyan mutane suke nan daga cikin jama'ar shi, bijinanin sabitin, wato da abin da yake zuciya wacce take tabbatacciya, wa qalbin ghairi khaifin, da kuma zuciya wacce take ba mai tsoro ba, bal mutajarridin lillahi, a zuciyar da take ta tsiraita ga Allah, ba ta shakka kowa, ba ta tsoron zargin mai zargi. Yace inni ushidullah, ni ina shaida wa Allah, washhadu, kuma ku zama shaidu, anni bari'un mimma tushrikuna, ni na barranta daga abin da kuke yi na shirka, min dunihi, ga wani Allah. Kin kadaita Allah da kuka yi, kuke yin shirka, kuke kafirci, na barranta daga wannan aikin dan kafirci ne.
Kuma na barranta daga gare ku da kuke aikata wannan aikin, domin kuna aikata kafirci. Amma fakiduni jami'an, duk abin da kuke da shirin yi na makirci ku yi min baki ɗaya. Thumma la tunzirun, sannan kar ku saurara min, kar ku yi min sauƙi, ku yi duk abin da kuke iyawa. Domin ku sani ma, inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ni na dogara ga Allah mahalicci na, kuma wannan shine mahaliccinku. Ma min dabbatin, babu wani mai motsi, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, sai shi ke riƙe da wannan mai motsawan, shi ke riƙe da tukulluman wannan mai motsin. Ma'ana babu wata dabba sai shi ke riƙe da tukullumarta. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ala siratin mustaqim, ya tabbata akan tafarki wanda yake miƙaƙƙe, babu karkata cikin shi. Summa akhbara, sannan ya bayar da labari, an umumi qudrati, game da abin da ya tattara dukkan ikon shi, wa ƙari da rinjayar shi, li kulli ma siwahu, ga duk wanda ba shi ba, cewa Allah yana da iko akan shi kuma ya rinjaya akan shi. Wa dhalla kullu shay'in li azamati, kuma duk wani mai girma ya kaskanta domin girman Allah. Ma'ana komai ma ya kaskanta saboda girman Allah. Wa qala, sai ya ce, ma min dabbatin, babu wata dabba, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, sai Allah ke riƙe da tukullumata. Sanda ya so wannan bawa ya kaskanta ko ya mutu ko ya yi rashin lafiya ko ya amfana ko ya tozarta ko ya ɓace, wannan bawa babu makawa, babu mai iya kare shi. Inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle Ubangiji na yana kan tafarki wanda yake miƙaƙƙe. To fa kaifa akhafu, ta yaya ni zan tsoraci man nasiyatuhu bi yadi ghairihi, wanda tukullumar shi tana hannun wani shi, bai da iko kenan. To me yasa zan ji tsoron wanda bai da iko? Wa huwa fi qahri, alhalin yana hannun, yana ƙarƙashin rinjayen wanda tukulluma ke hannun shi, wa qabdatihi, da damƙarsa, wa tati ƙari, kuma yana ƙarƙashin wato rinjayen shi, wa sultanihi, da ikon shi, dunahu, ta wanda shi baya abin da yake iyawa. Wa mithlu hadha al-amru, misalin wannan al'amari, ajhalul jahli wa aqbahu zulmi, shine mafi jahilcin jahilci da kuma mafi munin wato zalunci. Thumma akhbara, sannan ya ba da labari, annahu subhana, lalle tsarkakakken sarki, ala siratin mustaqim, yana kan tafarki wanda yake miƙaƙƙe, babu tawaya, babu karkata cikin shi, fi kulli ma yaqdihi, cikin dukkan abin da ya zartar, wa yuqaddiruhu, ya kuma kaddarta. Fala yakhafu al-abdu jawrahu, bawa bai jin tsoron cewa Allah zai zalunce shi, wala zulmuhu, bawa bai jin tsoron cewa Allah na zalunci. Fala akhafu ma dunahu, to saboda haka bana jin tsoron wani Allah. Fa inna nasiyatahu bi yadihi, domin tukulluman wani Allah tana hannun Allah. Wala akhafu jawrahu, bana jin tsoron zaluncin wani shi, wala zulmahu, ko zaluncin shi. Fa innahu ala, bana jin tsoron wato jawrahu, wato ja'ircin shi, wala zulmahu, ko zaluncin shi. Fa innahu, domin shi Allah, ala siratin mustaqim, yana kan tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Fa huwa subhanahu, lalle shi tsarkaken sarki, madin, ya zartar, fi abdihi, cikin bayan bawan shi, hukumahu, abin da ya hukunta kama bawa. Allah ya riga ya zartar da shi. Duk abin da Allah ya hukunta wa kowane bawa, Allah ya zartar da haka, babu mai iya tare haka. Adlun fihi qada'uhu, kuma duk abin da Allah ya hukunta wa bawa adalci ne. Lahul mulku, Allah kaɗai ke da mulki, wa lahul hamdu, Allah kaɗai ke da godiya da yabo. La yakhruju tasarrufuhu fi ibadihi anil adli wal fadli, kuma abin da Allah ke yi cikin bayi wanda aka ji muka ambace su a baya ba sa ficewa wato cikin adalcin da Allah ke yi da kuma falalar Allah. In a'ata, idan Allah ya bayar, wa akrama, ya karrama, ma'ana ya daraja, wa hada, ya shiryar, wa waffaka, kuma ya datar, fa bi fadlihi, wannan ƙarƙashin falalar Allah ne, wa rahmatihi, kuma ƙarƙashin rahmar da Allah ya yi ne. Wa in mana, idan Allah ya hana, wa ahana, ya wulakantar, wa adalla, ya batar, wa khadala, ya yarbar, wa ashqa, ya tsiyatar, fa bi adlihi, ƙarƙashin adalcin Allah ne, wa hikmatihi, da kuma hikimar Allah. Akwai hikima a ƙarƙashin haka, ka sani ko baka sani ba. Wa huwa ala siratin mustaqim, kuma Allah yana kan tafarki wanda yake miƙaƙe, fi hadha, game da wannan wanda yake abu mai daɗi, wa hadha, da kuma na ƙarshen wanda yake maras daɗi. Wa fil hadith sahih, a cikin hadisi ingantacce, ma asaba abdan qattu hammun, wato wata damuwa ba taɓa samun bawa ba da ɗai, wala huzunin, ko baƙin ciki, faƙala, sai bawan ya ce, Allahumma ya Allah, inni abduka, lalle ni ɗin nan bawanka ne, ba ni da kowa majibinci. Ibnu abdika, kuma mahaifina ma ba abin da zai iya yi min, domin shi ma wato bawanka ne, ni dan bawanka ne. Ibnu amatika, kuma ni dan baiwarka ce. Ba dai su ne mutum ya zamanto cewa a lokacin da yake cikin rauni yake laɓewa gare su ba, da lokacin da bayan ma ya manyanta yake laɓewa gare su. To in ka tafi wurin su, su ma wurin Allah suke tafiya. Da zaran kana da damuwa sai mahaifiyarka ta yi addu'a sai ka samu dacewa, ko in kana da damuwa sai mahaifinka ya addu'a sai ka samu dacewa. Dan banza shine wanda bai san haka ba, ya wulakantar da iyayen, ya wofintar da su, ya nuna bai san darajar su ba. Ai bai kamata ma ka yarda a ci kuɗinka ba, alhalin uwarka mahaifiya tana raye ko ubanka mahaifi na raye, ka yarda a ci kuɗinka. Ka je ka kai ma irin wayannan malamai, malaman gaya, malaman da suke ba kira suke yi zuwa ga Allah ba, a'a, su neman kuɗi suke yi, hanya ce ta su samu abinci. In ko har wani malami zaka ne ya maka addu'a, ai sai dai ƙari. In zaka ba shi kuɗi ya maka addu'a, to fara ba tsohuwa kuɗi tukuna. In har zaka ba malami ₦100,000 ya maka addu'a, to tsohuwa ka ba ta ₦200,000 ta yi zumunci, ka ce babu yi min addu'a. Ba laifi in ka haɗa ma ka kai ma da wani malamin, amma a fifita wannan tukuna. Malamin nan in ya kwana yana maka addu'a, ita da bata iya larabci ba, bata iya karatu ba, ta ɗaga hannu ta ce ya Allah ɗana kai mai taimako, ya fi addu'an da malamin nan zai yi. To amma da yawa ba a gane ba, sai ake zuwa wurin 'yan damfara. Su ma kuma ba za su yadda ka san wannan batun da abinci suke nema. Mun fahimta ai ko? Abinci suke nema, ba za su taɓa yadda ka sani ba. Saboda haka in ka so kawai za ka wurin wani malami, za ka taimake shi ne ya ci abinci, kuma ya maka addu'a ɗin Allah ya sa a dace a karkasa addu'an, amma wai ba dan shi ne tushe ba. Tushe uwa da uba su ne tushe. Ya kamata ka san wannan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa suke jin haushin mu, dan suna cewa muna toshe musu hanyar abinci. Mun fahimta ai ko? Suna jin haushin mu, ba sa so, sai su ce muna toshe musu hanyar abinci, ko muna hana ai addu'a, ko muna hana wannan falalan. A'a, ai addu'an muka ce, amma ta uwa ta fi, na uba ma ya fi. Daga na uwa sai na uba, sannan sai na malaminka da ke karantar da kai. Wannan ya kamata mutane da su san wannan. Ya ce nasiyati biyadika, ya Allah, ni ba wani abun da nake da shi na iko, domin ni ina riƙe a nan a hannunka, kana riƙe da ni sai yadda ka yi da ni. Tukullumata tana hannunka, ma'ana maɗigar kaina tana nan a ƙarƙashin wato hannunka, sai yadda kai da ni, ka riga ka cafke ni. Sannan madin fiye hukumuka, duk abin da kai hukunci game da ni, na samu ko na rashin samu, na ɗagawa ko na sunkuyawa, na ɗaukaka ko na rashin ɗaukaka, na arziki ko na tsiya, na shirya ko na ɓata, dole ne wannan abin sai ya tabbata ya Allah akan abin da ka hukunta a gare ni. Adlun fiye qada'uka, kuma ya Allah duk abin da ka hukunta a gare ni adalci kai, baka zalunce ni ba ya Allah, adalci ne a gare ni. To amma dai ya Allah tunda bani da kowa, as'aluka, ina roƙonka, Allahumma ya Allah ni dai ina roƙonka, bi kulli ismin, da kowane irin suna, huwa laka, wanda sunan nan naka ne, sammaita bihi nafsaka, wanda kai ka sa ma kanka wannan suna, ba wani ya sa maka ba, a'a kai ne ka sa ma kanka dan kana son sunan, kuma dan ka yarda da sunan, dan kuma sunan ya cika, dan kuma sunan babu tarayya cikin shi. Aw anzaltahu fi kitabika, ko kuma ka saukar da wannan sunan a cikin littafin ka alqur'ani. Aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma ka koya wa wani daga cikin halittunka, ka koya mai wannan sunan, wanda ka koya wa wani halitta daga cikin halittunka wanda ni ban sani ba. Aw ista'sarta bihi, ko ka keɓanta da wannan sunan, babu wanda ka koyawa, ka keɓanta da wannan sunan, fi ilmin ghaibi indaka, a wurin ilimin gaibi a wajenka ka keɓanta da shi. Wannan sunan baya cikin alkur'ani, baya cikin ƙwaƙwalwar wani bawa, baya ko ina. Ka keɓanta fi ilmin gaibi, a ilimin gaibi, indaka, a wurinka. An taj'al alquran al'azim rabi'a qalbi, ya Allah ka sanya alqur'ani mai girma shine mai kiwon zuciyata.
Wa Nura sadri, kuma shine hasken kirjina. Wa jala'a huzni, kuma shine ke yaye bakin ciki na. Wa zahaba hammi, shike tafiyar da damuwata. Wa ghammi, da bakin cikin da ya lulluɓe ni. Babu wanda zai faɗi wannan addu'an illa azhaba Allahu hammahu, sai Allah ya tafiyar da damuwan shi, wa ghammahu, da bakin cikin shi, wa abdalahu makanahu farajan, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya musanya mishi yayewar bakin ciki sakamakon wannan addu'an. Qalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ala na ta'allamuhunna, ba ma koyi wannan ba? Qala, sai manzan Allah ya ce, bala, ya kamata, yambagi, ya kamaci, liman sami'ahunna, ga duk wanda ya ji wayannan kalmomin, an ya ta'allama hunna, ya koyar da wani shi. Wa hadha, wannan, ya tanawalu hukumar rabbil kauni wal amri, wannan ya ƙunshi hukuncin da Allah ya zartar na halitta da kuma umarni, wa qada'ahu, da kuma abin da Allah ya zartar, allazi yakunu, wanda zai tabbata, bi ikhtiyaril abdi, da zaɓin bawa, wa ghairi ikhtiyarihi, ko da abin da ba zaɓin bawa ba. Wakilal hukumaini, dukkan hukuncin, madin, abu ne da zai zartu ya tabbatu, fi abdihi, ga bawan Allah. Wakilal qada'aini, dukkan kuma abin da Allah ya hukunta din, adlun fihi, adalci ne cikin bawa. Fa hadha alhadith, wannan zance, mushtaqqun min hadhihi al-aya, an tsago shi ne daga wannan aya. Bainahuma aqrabu nasabin, a tsakaninsa akwai mafi kusancin dangantaka in an kalli wannan hadisin da ita kuma wannan aya da muka karanta. Wannan shine abin da yake mai matuƙar amfani. Wannan addu'an kada a yi wasa da ita, tana da matuƙar muhimmanci. Ka rubuta ta a kati, tana tare da kai. Ka sa ta a cikin waya, tana tare da kai. Akwai ta ma a cikin waya. In kana da Hisnul Muslim, akwai ta a ciki. To ka nemo lamban don ka dinga yin wannan addu'an a duk lokacin da kake cikin baƙin ciki, ko kake cikin damuwa, ko kake cikin wani abu da ya lulluɓe ka, ko kake neman wani abu ka samu, to ka dinga yin wannan addu'a. Wato wannan sakaci da addu'a ne shi ke sawa ake samun damuwa. Da zaran kana, in dai Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka tagomashi, ɗaya daga cikin iyaye suna raye, ai an gama samun komai. Ina wa'annan wawaye wa'anda suke zuwa malamai 'yan damfara suke cinye musu kuɗi, bayan ga uwarka tana nan, wai dan kana ganin bata iya addu'a ba, ko bata iya karatun Qur'ani ba, ko bata iya Fatiha ba. Wallahi ta fi wa'ancan malaman nan, wa'annan malaman nan masu tarin rawanin nan, ta fi su a gare ka. Ita za ka koma ka ɗauki ₦500,000 ka bata, tana da buƙatar ta yi zumunci, da ka je ka ba wani ƙato can ₦500,000 a banza a wofi, ya kwance shi ya bacci ma ya baka, ya cuce ka kawai ya bacci, ya ce maka za a yi addu'a, alhalin ba yi za a yi ba. Wallahi ita ko ba yanda za a yi, ka ba ta kuɗi ba ka ba ta kuɗi ba, a ce kana da damuwa, ka zo da damuwan, ta ce kai da larabu da ɗan banzan nan ne bacci, wallahi bai yiwuwa. Ko da ɗan banzan ne kuwa ya zo ya ce, mama, addu'a nake so a yi min, wallahi sai ta yi mishi, ba ta yi bacci ba a ranar, sai ta yi mishi addu'a. In ta farka cikin dare sai ta yi mishi, in ta zo za ta yi sallah sai ta yi mishi. Amma ka ɗauki kuɗi ka ba ƙato, shi ke nan ya je ya hidiman shi. To shi ne dama ai mama ba ma matsalan ma inda take, matsalan inda take. Ko akwai wani da na sani yake gaya mun, ya ce akwai wani mutum, makaranta ce haka ta zaure. To a makarantar zauren ɓangare ne akwai inda suke masu karatun allo. To shi kuma wani sa'a ta samu a gare shi, jarkuna yake zuwa da su. In ya zo da jarka jarka zai taho da su, sai ce idan an tashi rubutu a yi gwara-gwara, idan an rubuta a wanke, mu Abuja za mu. Ana zuba sai ya sa su a buta ya Abuja, shikenan a je a kai ma miyagu, miyagu da ake neman za a kama su. EFCC sun tasa su a gaba, ko wasu abubuwa suna neman abun nan, sun yadda su yake zuwa ya kai ma ya karɓe kuɗin shi. Haka ake yin abun. Ko ba ku san ana ba da kwangila addu'a ba ne ba? Kwangila addu'a ana bayarwa na kuɗi masu yawa. Akwai wani lokacin yana karantarwa a wata makaranta, zai samu ya ce, wallahi malam, za mu koma gida, wallahi da ba ni zama cikin talauci, kullum cikin canja mota nake, mota ta bata shekara 2 ina tare da ita, amma kun ce abun nan ba kyau, ga ina cikin talauci, ga yi ma na kasa biyan kuɗin makaranta, kullum zuwa zan yi, wallahi za mu koma ruwa. Zai koma ruwa. Wani mutum ne da yake abun nan. To mutum ya je ya nemi sana'a.
To shi yasa duk ake yin wannan, shi yasa da gani suke jin haushi, shi yasa suke cewa babu abin, shi yasa suka ce idan dan izala yana wa'azi iya gudun ka iya ladanka, haka su suke cewa iya gudun da kai iya ladan da zaka samu. To haka duk suke faɗi. Akwai wanda suka samu Malam Abubakar, wa yake da suna Malam Lawal Abubakar, suka same suka ce malam abin da kuke faɗa gaskiya ne, amma kuna toshe mana hanya abinci. Su ba za su yarda su faɗa wa mutane wannan ba, domin me? Sun saba. Yanzu kun ga inda in irin wayannan ne suke karatu, yanzu yanda nake zaunan nan ana nan ta yiwu zan aje wani ɗan kwando a nan wurin, duk wanda ya zo kafin ya zauna ya zo ya saka, wanda ya zo kafin ya zauna ya saka. Kun ga an tashi sai a tafi a sai tumatir a tafi gida. To sun saba da haka ake musu da irin wannan abubuwan. To shi yasa ba sa so su ce wannan abun ga yanda daidai yake, ba za su iya faɗi ba. In ma ka zo kana da damuwa ba su cewa uwarka na raye ko ubanka na raye, a'a su ne za su yi addu'an, kai ba za ka iya yi ba. Abin da suke nuna kenan, ba za su nuna ma falalan uwa da falalan uba ba. Amma muna gane ai ko? To wannan dai shine matsalan da muka gani. Shi yasa duk wanda ya san cewa mahaifin shi na raye kai ya sakaci, mahaifiyarka na raye kai sakaci, mutum ya dage ko a yaya abe ki, ko mahaifinka mai wadata ne, idan kana da wata buƙata to ka ɗauki wani abu na dukiya ka bashi, ka ce baba ga wannan ne na kawo dan a yi min addu'a, addu'a nake so ka yi min, shi yasa na kawo wannan kuɗin. Wallahi ba ƙaramin daɗi zai ji ba, kuma za ka samu dacewa. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.